Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan gwamnatin ta APC, alƙaluma na ta nuna cewa ƙarshen ta ya zo da yardar Allah.
Wanda yake dariya kan jam'iyyar APC ta rasa zaɓe a jihar Osun bai san waye shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ba.
Na farko ma in hakan ne, to kaga fito da sirrin gwamnati laifi ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki 2 gabanin buga gangar siyasa, tuni masana da masu sharhi da ma 'yan siyasar har ma da ɗaiɗaikun al'umma suka fara bayyana ra'ayoyi kan yadda ake kallon takun siyasar wannan lokaci zai kasance. Zaben jihar Osun dai yana daga cikin manyan misalan da ake kafa hujja da shi da wasu ke kallon jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta rasa kujerar gwamna, inda gwamna mai ci Ademola Adeleke ya kai labari a jam'iyyar Accord. Zaben da kamar yadda wasu ke yi masa sharhi ana ganin ya zo da bambanci, inda tun gabanin fara gudanar da shi rahotanni suka bayyana cewa manyan masu ruwa da tsakin jam'iyyar, ciki har da gwamnoni da wasu sanatoci da shugaban ta Farfesa Nentawe Yilwatda, sun hallara. Amma duk da haka jam'iyyar APC ta kare da ƙananan hukumomi guda 11 a cikin 30, wanda jam'iyyar Accord ta kai labari da ƙananan hukumomi 19. Ko da dai wani batu da shi ma ake ganin ya ɗauki hankali shine jim kaɗan bayan kammala zaɓen aka jiyo shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na taya murna ga gwamna Adeleke, wanda ba jimawa sai shi ma Adeleken aka jiyo shi na ƙara faɗin sun aminta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya sake maimaitawa a karo na biyu. Batun da wasu ke kallon dama dai akwai wani zancen ƙarƙashin ƙasa ko ma dai an shirya tun gabanin fita wancan zaɓe. Kuma wala Allah akwai ƙanshin gaskiya kan wancan lamari, duba da wasu kalamai da hadimin gwamnan Kano Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata ya shigo da su da ke nuna iya takun siyasa na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu.
Wanda yake dariya kan jam'iyyar APC ta rasa zaɓe a jihar Osun bai san waye shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ba, ko bai san ya siyasar kudu maso yammacin Najeriya take. Ahmad Bola Tinubu ya gama shiri tsaf na maimaita mulkin Najeriya. Babu wani abu da zai iya kawo masa tsaiko in dai a tsarin siyasa ne a lissafi. Sannan 'yan adawa da suke shiri ko suke tunanin jayayya da shi ba da gaske suke ba, ba su shirya ba. Bari in baka misali. Alhaji Atiku Abubakar ya je jihar Osun ya kwana yana kamfen, amma bayan an zaɓi Adeleke sai da ya gode wa Ahmad Bola Tinubu, sannan ya tabbatar wa duniya cewa ba shi da zaɓi sai Ahmad Bola Tinubu a zaɓe. Da haka su 'yan kudu suna koya mana ya ake siyasa, suna nuna mana menene siyasa. Da a ce su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba su lalata jam'iyyar ADC ba, sun tafi suna yin wani abu daban can shi da Peter Obi, da wani zancen ake daban. Amma yanzu maganar zaɓe kan an gama ta, kuma APC ta yi zakkar jiha guda uku, da Osun da Anambra da Abia, an ba wa jam'iyyun adawa, kuma duk sun fito sun gaya wa duniya cewa Ahmad Bola Tinubu suke yi.
Yanzu misali wancan rufe account da aka yi na ita wannan jiha da sauran wasu abubuwa, ga tsaro, ga gwamnoni da suka je suka cika. Duk wannan kana nufin ka ce dai kamar fim ne aka shirya?
Duk da ne magana ce ta cewa yanzu an ba da zakkar jiha guda uku, sannan kuma turawa da suke sa ido akan zaɓe da dukkan wasu masu analysis yayin sun fito sun ce an yi abin kirki. To kuma idan an yi zaɓe na shekarar 2027 shi kuma kar su fito su ce saɓanin haka, domin yadda lallan takan yi ɗallan haka ma ɗallan.
Kowace jam'iyya fa tana son ta kafa gwamnati.
A to shine abin da nake gaya maka, su rago gwamnoni su gane cewa idan har so kake ka samu jihar ka, to dole ne ka yi aiki tukur babu hutu. Kalla abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi tun daga sanda muka rasa marigayi Abubakar Rimi, Kano bata ƙara yin gwamna da ya mai da hankali gurin canja mata tasawira da mai da mu asalin roadmap ba irin abin da Abba Kabiru Yusuf yake yi yanzu. Sannan tun da muka samu mataimaki Murtala Sule Garo, Master of Strategy, ya zauna duk wani tsari da duk wani matsala ta siyasa yake toshe mana ita.
Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan, guda cikin manyan hadimai a kunshin gwamnatin Kano. To amma duk da wancan kalamai akwai waɗanda ke ganin lokaci yayi da kan mage zai waye, musamman a wasu jawabai da tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura ke yi a cikin wata falsafa kan gwamnatin APC.
Wata sananniyar cibiyar bincike da fafutukar siyasa a birnin Washington DC na ƙasar Amurka ta wallafa wani rahoton bincike na musamman ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata game da ziyarar da tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya ta kai ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Rahoton cibiyar ya bankaɗo abubuwa guda uku masu muhimmanci. Na farko dai ta ce an saba tsarin diflomasiyya. A tsarin aiki mai mutunci na ƙasa da ƙasa, ya kamata a ce tawagar Najeriya tana ƙarƙashin jagorancin ministar harkokin waje domin ta haɗu da sakataren wajen na Amurka, amma sai aka tura mashawarcin tsaro Mai Girma Nuhu Ribadu, shi kuma sakataren wajen na Amurka bai karɓe su ba, sai ya turo musu wata mataimakiyar sakatare kawai. Abu na biyu shine duk yunkurin da tawagar ta yi na neman fadar White House ta goyi bayan takarar Bola Tinubu a zaɓen 2027, ƙungiyar ta ce ya fuskanci cikas a idan 'yan fafutukar siyasar birnin Washington. Wannan ya sake nuna mana cewa kashe kuɗaɗen al'umma wajen tallan siyasa a ƙasashen waje ba shine mafita ba, a'a, ka gyara gida, ka tausaya wa talaka shine ainihin hanyar samun goyon baya. Shi yasa muke faɗa al'ummar Najeriya cewa duk abin da wannan gwamnatin za ta yi sai ta yi ungulu da kan zabo, kuma shi ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya mai tunani ya lura da abin da wannan gwamnatin ta APC take. Zaben da aka gudanar a jihar Osun ma ranar Asabar ɗin ya tabbatar da haka, domin kuwa daga cikin mutane fiye da miliyan 1.900 da wani abu da ke da katin zaɓe, kashi 43 da wani abu ne kawai suka fito zaɓe. Kana magana kenan mutum 800,000 da wani abu.
Wala Allah batun na Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura ne ya yi kaimi ga shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya farar saƙa, wato Honorable Ashir Rabiu Dangoro, da shi ma ya shigo da nasa ganin baiken ga gwamnatin Kano.
Wani dodorudo da muka yi ta yi na auren zawara da ta yi, wanda jihar Kano a yanzu ba auren zawara take buƙata ba, kuma auren zawara ma zaka ga yan shekara 80, shekara 70, wanda ma kwata-kwata ba auren ne a gaban su ba, hita ɗebo take yi, wanda jihar Kano a wannan halin ba wannan muke buƙata ba. Muna buƙatar ruwan sha, hanyoyi, gyara hanyoyi da ƙauyuka, aikace-aikace shi jihar Kano take buƙata, ba magana auren zawara ba. Daga cikin matsaltsalu irin na garuruwa da al'umma suke fama da shi, akwai wani dan majalisar da na sani insha Allahu ba zai koma ba, ya ci taliyar ƙarshe na ƙaramar hukumar Kumbotso da muka ga ya zo garin Dangoro, ya zo ya mana wani dodorudo, ya zo da jama'arsa, ya ce zai gyara mana ruwa, zai kaza, zai kaza, wanda har yanzu shiru muke gani kamar malam ya ci shirwa.
To ba kwa ganin kun yi sauri tunda dai ya ce zai gyara yana tafe ne?
Lokacin ya kwana nawa, wanda insha Allahu Kaftin Nafe zai ƙwace wannan kujera da kanunsa ta biyar rana. Kaftin Nafe ya gama da shi, ya haye kujerar nan, wanda kuma na tabbatar da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso Kaftin Nafe mai faɗa da cikawa ne, mai aiki ne kamar bulldozer da yardar Allah. Wanda alhamdulillahi ba abin da zamu ce wa talakan Najeriya bisa irin damara da muka ga sun yi domin kada gwamnatin APC, wanda gashi nan alama mun fara gani a jihar Osun yanda yar APC ta ɗebi al'umma da shugabanninta suka je suka yi dodorudo da zuma za su ci zaɓe, wanda talakawan Najeriya suka ce sun gaji da jam'iyyar APC, suka kaɗa jam'iyyar Accord ƙuri'a domin gwamnan jihar maimaita. Talaka ne suka fito kwansu da kwarkwata suka nuna wannan jam'iyya wacce babu tsaro, babu aikin yi, babu manufa, suka nuna mata cewa tabbas 2027 sai an kada ita, wanda talakawan Najeriya muna ƙara jan hankalinsu da kuma ƙara kira da babban murya zaɓi abin da ya dace.
Da yake Honorable Ashir Rabiu Dangoro ya kawo mu karamar hukumar Kumbotso, ya sanya Honorable Musa Ɗanzari yake cewa ya kamata wakilan yankin su sauya taku wajen haɗa kai da tsaffin jagororin wannan yanki domin ganin jam'iyyar APC ta kai labari.
Yanzu a gabar da ake ciki, ya mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso, fatan mu da burin mu shine a yi nasarar da yasa nake son ƙara jan hankali a tsarin nan da ake ciki. Ana tunkarin kwanaki kaɗan ya rage domin a fara kamfen. Karamar hukumar Kumbotso muna da sha'awa mu mabiya, musamman mu 'ya'yan tsohon jam'iyyar APC da aka same mu a ciki. Muna da zakakuru jajirtattu. Yanzu ɗauko Honorable Manir Babba Dan Agundi, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso, jajirtacce wanda ya ci zaɓe ba ɗaya ba biyu ba, kuma yake da mutane, kuma mutane suke alfahari da shi. Yanzu ɗauko Honorable Right Speaker Yawo Abdullahi Yan Shana, tsohon kakakin majalisa, tsohon mataimakin kakakin majalisa, kuma tsohon ɗan majalisa. Wannan shi ma jajirtaccen dattijo ɗan siyasa tinka tintin, kuma yana da mabiya, kuma yana iya sawa a yi, kuma an yarda cewa yana da karsashi da mutunci a tsarin nan. Shi ma yana cikin wannan tsari. Sannan ɗauko tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso tun tana haɗe da Dawakin Kudu, Alhaji Sula Garba Ungwarimi, tsohon shugaban karamar hukuma, jajirtacce, tsoho mai tarihi, kuma tsoho wanda ya san siyasa jiya da yau, yana da mabiya, yana da magoya baya, kuma yana faɗa a ji. Yanzu ɗauko Honorable Hassan Garba Kauye Farawa, tsohon shugaban karamar hukuma, kuma wanda kuka shiga takara da shi, musamman shi dan majalisar tarayya, tare suka yi, jajirtacce wanda da ya samu dama ya yi iyayen da zai ya taimaki mutane. Yanzu ɗauko Honorable Usman Nasiru Ziko, kowa ya san shi, tsohon shugaban karamar hukuma ne, jajirtacce, kuma yana da abin da yake yi a siyasance wanda yake taɓa mutanensa daidai gwargwado, suna da alfahari kuma ana alfahari da su. Kuma ɗauko Honorable Nazir Zakari Sheka, tsohon ɗan majalisar jiha ne, ya taimaki mutane ya iyayen da zai iya, kuma shi ma yana da mutane, kuma ana abubuwan da ya kamata a yi. Kalubalen shine mu ga da shugaban karamar hukumar Kumbotso da Masu ruwa da tsaki, musamman dan majalisar tarayya, a tunkarin zaɓen nan da ake yi har za a buɗe kamfen, to mu gan ku akushi guda, kun ci abinci iri ɗaya, kuna yawo tare, kuna tattaɓa mutane, ana tuntuɓa tare da su, domin ko babu komai wani zai yi harkar nan saboda su. Amma an ba ga an koma gefe guda, sai mu ɗauka cewa to ba harkar nan har yanzu ba a shirya ta ba karamar hukumar Kumbotso.
Babu mamaki kan waɗancan kalamai na Honorable Musa Ɗan Zaria, musamman da Ibrahim Amas Flyover ke zuwa da faɗin sun shirya tsaf domin kawo wa yankin ɗauki a tsakar gidan jam'iyyar NDC.
Gode shugaban jam'iyyar NDC na ƙaramar hukumar Bozo, Mansur Buda Bawan Allah, wanda ɗaya an ce al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda suna barka mai daraja mai nasibi Umar Balla Tudun Maliki, domin mai ci Bozo shi ba zai gudu ya tafi ya ƙi dawowa ba, shi ba zai bari ruwa ya ci mu. Umar Balla, ina gaishe ka. Sannan ina Kaftin Nafe, majalisar jiha kenan, zaka taimaka kuma domin me ba za ka zama dan anshin shata ba, domin me za ka yi al'amura, Kaftin Nafe, domin ci gaban karamar kuma Kumbotso, sabanin wanda suke kai. Da wannan na kira da Lawan Dan Gwauro, domin me tun ne mai daraja, mai kishi, mai basira, wanda mu Kwankwasiya muke neman irin wa'annan mutane, domin me? Saboda irin alkhairansa. Domin me bar wannan APC? Saboda ba kowa ne ke santa ba, saboda ita wannan APC idan ma jama'a ka ce ka APC kake, sai an sake kallon ka. Ina mai roƙonka, Lawan Dan Goro, ka yi haƙuri, mu muna ƙaunarka, domin gwamnatin ma da kake musu sun wafantar da kai. Ya kamata ka dawo Kwankwasiya, domin me? Tunda baya shi ne, domin me wannan sun manta da al'amuranka. Amma ina roƙonka domin ci gaban ƙaramar hukumar Kotso, domin mu mun san siyasa ka ta al'umma ce. To Umar Bello, yana roƙonka ka dawo wannan tafiya, domin me? A haɗa ƙarfi da ƙarfe, domin so muke kafin 12, 11 a ce Bello shi ya fara kawowa a jihar Kano, idan Allah ya kai mu lokaci. Sannan in gode Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo, dan waliyin Allah, wanda ya haɗa dan uwansa fa, wanda suka tabbatar min sai an mai da Kano kamar London, domin me? Ci gaban dan adam. Ina yan bijilanti, Kwamar ya ce kwantar da hankalinku, yana sanar da ku, domin me? Ku za a ɗauka domin samun ci gaban tsaro, daman ba biyan ku ake ba. Sannan ƙara gode wa madugun ɗarika Kwankwasiya, Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, alfaharin Najeriya.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba, hatta mabiya jam'iyyar APC na cewa wajibi ne su zo da sabon sauyi. Tunda da a cewar Salisu Kuyanta Inna sun gaza gane inda gizon ke saƙa dangane da aikin titin Sabon Titi zuwa Madobi.
Jajantawa a ɗimbin al'ummar da suke bin titin da ita shi daga Sabon Titin Shekara zuwa Madobi, domin wannan titi ya zama asarar dukiyoyin al'umma. A ƙididdigar da ake yi, yana asarar rai da dukiyoyin al'umma a wannan titi duk satin duniya.
Da wani irin alƙalma kuke amfani da su wajen ƙididdiga?
Saboda duk wanda yake mu'amala da wannan titi ya tabbatar cewar a kullum 'yan kwana-kwana suna aiki akan wannan titi, sakamakon lalacewar da yi an fara aiki gwara ma lokacin da yake akan yanzu. Wannan abu mai mamaki ba, domin waɗannan wakilan namu na Kumbotso da suna da amfani, dole za su matsa mai girma gwamna domin ganin cewar a ina aka kwana akan wannan aiki.
Amma fa kowa da kanku aka je kuna godiya cewa an sa aikin a cikin aikin da gwamnatin Kano za ta yi.
Eh, ai a lokacin mun tabbatar ne, amma sakamakon tsayawar da aikin nan yayi ba mu sani ba a ina matsalar take. Wakilanmu da suke karamar hukumar nan ba mu san a inda suka dosa ba dama.
Wai daga wakilai ne ko daga gwamna? Ga misali aikin wa yake gudanar da aikin?
To ai gwamna ne yake, amma dole su ma akwai rawar da su taka. Don haka ina mai tabbatar wa waɗannan yan dama mun sun riga sun sare, ba za su ƙara cin zaɓe a wannan local government.
Yan jam'iyyar ka ne fa, yan takarar jam'iyyar ka ta APC.
Ai Kaftin Nafe da yadda Allah da kuma Umar Balla kamar sun ci zaɓe ne sun gama, domin mu ba ma buƙatar ma su zo su kamfet a yammacin Kumbotso, domin mun tabbatar sun fi waɗannan nagarta. Sannan da An goggo fati ne ma dole ne mu yi a ƙaramar hukumar Kumbotso ba, domin ba yanda zami ba motion ba komai, zero.
Antifati za ka yi?
Da haka dawo kwamishinan ƙasa da tsare-tsare, ina mai jawo hankalinka zuwa majalisar jiha su tabbatar cewar ba su Abdullahi Maraki da Abdullahi Danbare ba su ne abin kamawa ba. Ina tabbatar muku da wannan shugaban ƙaramar hukumar, ku yi cikakken bincike a kansa. Ina da Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin su waɗannan su Abdullahi Maraki da aka kama ba su ne matsalar.
shugaban ƙaramar Gabar da Salisu Kuyanta Inna ke jefa ƙalubale ga wakilan ƙaramar hukumar Kumbotso. Aka jiyo al'ummar unguwar Darmanawa ɗan tsinke na godiya ga ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni, wato Honorable M Nasir Ja'oje, bisa basu wani tagomashin naira miliyan 5, kamar yadda Comrade Khalid Fara ke godiya.
Tafarkin da muka biyo muka taho da shi kuma muka ɗauke shi muke tallata shi a ƙaramar hukumar Tarauni na Ja'oji.
Ja'oji, wannan tafarki ne mai kyau wanda kuma zai fitar da mu kunya, domin mun daɗe muna faɗa cewa Ja'oji magana ɗaya yake, Ja'oji kishin Tarauni yake, Ja'oji kishin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni yake. Muna faɗa wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni cewa su goya masa baya a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni a tarayyar Najeriya, zai fitar da mu kunya. Mun fito muna kira akan cewa al'ummar Darmanawa, unguwar Ɗan Tsinke, suna buƙatar ɗauki, a taimake su, a cece su wannan hanyar da take damun su. Irin su Adamu Abdullahi Karkasara, irin su Haruna Mai Shadda sun fito suna ta wannan kiraye kiraye. Alhamdulillahi, M Nasir Ja'oji adan garin ƙasar Hausa ya amsa wannan kiran da muke yi. Jiya ya yi ƙoƙari ya bayar da naira gudunmawar naira miliyan 5 a Darmanawa, naira miliyan 2 a yi bohol da ita a makabartar da take Karkasara, naira miliyan 3 ya ce a je a ɗauka a siyo ƙasa, a ɗauko motar da za ta kankare wannan hanyar ta Ɗan Tsinke domin a fara taɓin gishiri kafin Allah Ubangiji ya bashi dama ya zama ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni. Mun faɗa muku cewa in Allah ya da wannan matsala ta Ɗan Tsinke za ta zama tarihi. Ja'oji, ka fitar da mu kunya, Allah ya saka maka da alkhairi, abin ga yaba ne, abin a jinjina ne. Kuma duk da haka M Nasir Ja'oji a jiya ya ƙara gwangwaje jam'iyya ta ƙaramar hukumar Tarauni da naira miliyan 10 domin su je su yi gyaran ofis ɗinsu da sauran shirye-shirye da suke da shi. Baya ga haka ya ɗauki naira miliyan 1 ya ba wa ciyamomi da sakatarori na jam'iyyar APC matakin mazaɓu guda 10 na ƙaramar hukumar Tarauni. M Nasir Ja'oji, dole mu ci gaba da jinjina ma mu yaba maka.
Da alama dai gaba ce ta sharɓar roman demokaradiyya, domin kuwa baya ga Kwamarat Khalid Fara'a daga ƙaramar hukumar Tarauni, hatta a ƙaramar hukumar Birni ma dai an jiyo wakilin su Honorable Sagir Ibrahim Koki na ƙaddamar da aikin wasu tituna guda bakwai, ciki har da na mazaɓar Sharaɗa, wanda hakan ce ta sanya shugaban jam'iyyar APC yankin, wato Honorable Awwal Muhammad da kuke godiya.
In yaba wa ɗan majalisar tarayya Injiniya Ibrahim Sagir Koki bisa ayyukan alkhairi da ya kakkaɓo mana. Wannan ayyukan alkhairi a mazaɓa ɗaya a dunkule yanzu zai mana tituna na zamani, gashi na an fara, wanda za a yi ƙwaya ɗaya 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 har guda bakwai a mazaɓar Sharaɗa, wanda kafin wannan ya yi ɗaya ɗaya har guda biyar, in an haɗa sun zama guda 15, banda fitilu, banda ɗiban 'ya'yanmu ya je ya kai musu School of Nurse, banda ɗiban 'ya'yanmu ya neman musu aikin yi. Waɗannan duk ayyuka ne na alkhairi da mai girma memba muke tabbatar masa da cewa yanzu mun gamsu Allah ya ba mu ɗan majalisa mai faɗa da cikawa. Wannan ɗan majalisa, mu dai mutanen mazaɓar Sharaɗa da ƙaramar hukumar Birni mun yadda mun amince ta tayi ta tayi. Allah Ubangiji ya sa ya ci zaɓensa cikin kwanciyar hankali, yana bacci mu gaya mar ya ci zaɓensa. Allah ya taimaki jam'iyyar APC, Allah ya sa mu ci zaɓen mutum daga sama har ƙasa.
Honorable Awwal Muhammad da kuke nan, shugaban jam'iyyar APC mazaɓar Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni. Ko da dai a ƙaramar hukumar Bichi, Abubakar Waradu Sheka ne ke cewa za su zo da sabon zubi, tun da dai sun fahimci akwai kusgunda a wakilcin yankin.
Ko a yanzu mutane sun gane cewa APC ba za ta yi nasara ba, ba za ta ci zaɓe ba da yardar Allah. Yadda zaɓen Osun ya nuna, an tara gwamnoni da sanatoci da ministoci da jami'an tsaro kala-kala, aka yi zaɓe, 'yan garin suka dage suka zaɓi ra'ayinsu, Allah ya goyi bayan su, Allah baya goyon bayan rashin gaskiya. To a hakan ne da muka dawo karamar hukumar Bichi, dan takarar majalisar mu na tarayya Saminu Amuma Bichi, da yardar Allah da ƙarfin ikon Allah zaka ci zaɓen ka, tunda a yanzu haka kowa ya riga ya san cewa kai ne ake yin ka. 'Yan karamar hukumar birni da ƙauye, yardar Allah da izinin Allah, Saminu Amuma Bichi zaka yi nasara. Kai mutumin kirki ne, ga kyautata da al'umma, kullun ta Allah zuwa ake ana dandazo a gidanka, kana karɓar mutane a karamar hukumar Bichi, kuma zaka ci zaɓen ka da yardar Allah da izinin Allah. Mai girma Son Shehu Bichi ba a yin sa ya gaza, kowa ya riga ya san cewa a yanzu haka Honorable Mubarak Sa'idu Kyauta yana biyayya a tafiyar gidan Saminu Amuma Bichi. To wannan abin da ya sa mutanen karamar hukumar Bichi suka haɗa kai, kuma da yardar Allah za a ci zaɓe karamar hukumar Bichi NDC Kwankwasiya, za a kori Abba Bichi, za a kori Lawan Shehu Bichi. Lawan Shehu Bichi ba empowerment, ba ba da babur, ba ba da jari, ba gina mutane, ba gina gari, ba gina mutanen gari. Da yardar Allah APC ba za a yi ta ba, talaka ya fitar da jam'iyyar APC, babu wani ci gaba. To gashi nan a kuɗin ma yankin su Bola Tinubu ba su yi APC ba, balantana ma arewa ya langalanga ya tsada, abubuwa ya sun yi tsada, rayuwa ta canza, waye zai zaɓe ku? To da yardar Allah ba za ku ci zaɓe ba. NDC Kwankwasi ake, za mu ci zaɓen mu gwamna da sanatoci, yan majalisar tarayya da na Lawan Shehu Bichi ba za ka ci zaɓe ba, Abba Bichi ba za ka ci zaɓe ba, Saminu Amuma da yardar Allah kai ne dan majalisar tarayya, Honorable Mubarak Sa'idu Kyauta kai ne dan majalisar jiha.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar NDC. Kuma da wannan za mu tsallaka Kano ta Arewa, inda dattijo Sani Garka ɗan take ƙara shigowa.
Da tishin kwalliya ta biya kuɗin sabulu daga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jummai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13 ba mu yi zaɓen tumun darba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace lokal gamman ya sa wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, tiyata irin na Abuja, ya mana university, ya ajiye homa ta ɗaukar malaman makaranta, sai kaɗan daga Infamed ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin baruwa, ya ba mu injin markaɗe, ya ba mu takin zamani. Yanzu gahi ‘'yan dangwale mutanen Allah. Yanzu kowane wata mai girma wani rabul Barau Jibrin Kabo sai ya ɗauki mutum ɗari ɗari a lokal gamman 13 ta Zantoriya ta Arewa, an dandangwala mar 100,000. Sannan ina 'yan union mutanen Allah, su ma an so motoci homa homa da sarin sarin, wanda daga ba ɗaya lokal gamman 13 aka ce kowane mutum ɗaya a cikin kuɗin mota an kasa uku, an ban ma kai ɗaya, kai biyu zai biya, dukkan su sun biya. Saboda haka motoci sun zama nasu. Yanzu ana na ana hirye-hiryen wa'yansu ɗan union, ku kwantar da hankalinku, ga baya mai goya marayu zai kuma sayan wa'yansu motocin wanda ba a bai ba su ma a basu. In ban da Barau Jibrin wa zai wannan? Saboda haka mu taimaka da addu'a wannan zaɓe karo na huɗu, Allah baiwa Barau Jibrin Kabo, Allah ya taimaki Barau Jibrin Kabo a zaɓe shi ya zama shi ne shugaban majalisa.
Irin wancan yabo da dattijo Sani Garka dan Batta ke yi wa sanatan yankin Kano ta Arewa aka jiyo shi na maimaituwa a yankin Kano ta Kudu, musamman da Sani Aminu Tudun Wada ke godiya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ayyukan raya ƙasa.
A bisa ƙarin rijiyoyi da muka samu guda 120 a ƙaramar hukumar Tudun Wada a mazaɓanmu na hanyar ruwa guda uku, a kowace mazaɓa Baburi ta samu guda 40 rijiyoyi na noman rani, haka Burin ta sami rijiyoyi guda 40, haka Dalawa ta sami rijiyoyi guda 40. A baya muna ta kiraye kiraye ba mu samu wayannan abubuwa ba, amma yanzu Allah cikin ikon Allah Kawu Sumaila ya zo ya yi mana wayannan ayyuka. Kuma ina kira ga shi Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila su matsawa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu wajen ganin wannan constituency da ba a bara za a tabbatar an ba da shi, domin kiran da muke masa akwai hanya da aka sa ta a cikin kasafi na baya da Honorable Kawu Sumaila ya sa shi, hanya da tashi daga garejin soja zuwa Dalauda, daga nan kuma jikin police station zuwa Dalauda, sannan kuma akwai hanya da ta tashi daga tsohuwar kasuwa zuwa makarantar maza ta Gamman College. To ina kira ita kanta makarantar maza din Gamman College akai ayyuka da yayi a cikin su da yawa. To muna kiransa shi ma a dai ci gaba da matsa shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu domin ganin wannan aikin ya tabbata, zai kara wa shi ta tafiyar tamu ta Waraka ƙarfi a karamar hukumar Tudun Wada da daraja. Kuma wannan tsarin na Waraka wallahi tsari ne mai dogon zango, domin tsari ne da ake mutunta mutane da girma mutane. Muna godiya da ƙauna da so da kake nuna wannan karamar hukuma ta Tudun Wada, da kuma jagoran mu shi ma da ake nuna masa ƙauna Alhaji Tijjani Mujahid, da jagoran mu irin su Alhaji Aminu Jinjiri, irin su abokina Alhaji Aminu Ya Aki. Duk mutane ne mutanen arziki wanda suke riƙe wannan tafiyar a amana, kuma suke goyon wannan bayan harka 100% kuma suna yin komai akan Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Da kalaman na Sani Aminu Tudun Wada za mu je ga babban hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, wato Honorable Babban Alhaji Sagagi, da ke cewa lokaci yayi da masu riƙe da muƙaman gwamnati za su fito domin tallafa wa tsarin jam'iyyar APC.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗa kuma ya ƙara faɗa, duk mutumin da yake tare da shi in zai fito ya taimake shi, ya fito ya taimake shi. Idan mutum ba zai fito ba, to ya ajiye masa mukaminsa, don lokaci ya yi yanzu duk wanda zai yi ya zo mu tafi, wanda ba zai ba ya ba mu guri. Mu mun yarda za mu jam'iyyar APC daga sama haƙar, kuma muna gode wa shugaban.
Gabanin nan wani fa sai ya ce kamar watakila a cikin gwamnatin akwai waɗanda ba sa tallafa wa al'umma.
Ko da ba sa yi, yanzu kowa dole ya fito ya yi, in ba za ka yi ba ka ba mu waje. Shi yasa muke gode wa dukkan waɗanda suke taimakon wannan tsari na gwamnatin jihar Kano. Da haka muna gode wa shugaban Sa'adatu Rimi Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo, wanda yana shugaban makarantar Sa'adatu Rimi, amma ana ganin irin ci gaban da yake kawo wannan makaranta, kuma kullum ba shi da aiki sai kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano, ba shi da aiki sai taimakawa yadda za a ci nasara a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ba shi da aiki dare da rana sai wayarwa da al'umma kai yadda za a fita a yi zaɓe domin a zaɓi gwamnatin Abba Kabir Yusuf, jam'iyyar APC da kasama harkar. Haka muna gode wa shugaban makarantar Sa'adatu Rimi, Dr. Kabiru Ahmed. Muna so da kwamishinoni da advisors da dukkanin masu mukaman gwamnati su yi koyi da wannan shugaban makarantar Sa'adatu Rimi na irin taimakawa gwamnatin jihar Kano da ake yi a kowane lokaci.
Sai dai kuma Honorable Babban Alhaji Sagagi na waɗannan kalamai a gabar da ƙarshen makon jiya aka jiyo mataimakin shugaban hukumar Karota, Honorable Awwal Lawan Aramfosu, na wasu jawabai masu kama da daba wa ciki wuka kan sha'anin tsarin da hukumar ke tafiya, batun da ya garzayo ɗan gwagwarmaya kuma jagoran 'yan hamayya Aminu Muhammad Adam, wanda ke zuwa da faɗin ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Ina kira da sashen shari'a na hukumar Karota, ya kamata su gaggauta gurfanar da Aramfosu a gaban shari'a. A da'awarsa yana faɗa yana cewa operations da ake zuwa shi yake biyan kuɗi da gyaran motocin da zuba mai da allowances da ake basu ma'aikatan. To kaga wannan ce ta nuna na farko ma in hakan ne, to kaga fito da sirrin gwamnati laifi ne. Sannan kuma ike faɗa kuma daga baya su wannan ɓangare na hukuma sun fito sun musanta. Banda wannan ya faɗa ya ce ba a board meeting, kuma da muka bibiya duk sati sai sun yi, kuma da shi ake zama a yi, kuma har yake faɗa gabna yana da masaniya. To kuma kaga wannan abin da yayi ya ci karo da doka, domin laifi ne fitar da sirrin gwamnati. Banda wannan, in ka duba sashe na 12 na dokar Karota da shi ya samar da wannan ofishi da shi wannan yaro a Ramfosi ke kai, wanda kuma dokar ca ta yi wanda yake da gogewa ta harkar sufuri. Misali, ka ɗauki DMD na farko Babani, kowa ya san BIO ne, to amma aka ɗauko a Ramfosu aka kawo shi dan yayi wannan ba abin mamaki ba ne. Kowa ya sani sanda ya zo ne mu shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, akwai wa'anda suke cikin layin na siyasa sun kashe wa jam'iyyar kuɗi. Kai hasali ma akwai tsohon mataimakin ciyaman Muhammad Shehu da irin su Rabi Baba na Begu, amma shi daga zuwa gyaran waya ƙarshe aka kawo shi. To zama duk abin da ya zama, amma daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje babu mulki haka ya zo ya fara tura tashi yana ci masa mutunci. To kai kanka gwamna Abba, duk da ni ba layin ka nake ba, to layi kai ma ya biyo ta kanka. Dan haka muke kira da sashin shari'a na hukumar Karota su gaggauta gurfanar da Aramfosu sakamakon wannan abin da ya
Aminu Muhammad Adam kenan, jagoran 'yan hamayya a jihar Kano. Kuma gabanin mai sallama, teburin hangen dala na taya murna ga ma'abocin wannan shiri Zirkan Laini Sana Adamiya da Kwari bisa rabauta da kujerar SA komai da ruwan kada shugaban karamar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, ya gwangwaje shi da ita, da fatan Allah ya sanya albarka ya kuma yi riko da hannaye. Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.